China ta yi watsi da barazanar da Amurka ta yi mata na dakushe alaƙa ta tsakanin ƙasar China da Canada, wanda ƙasar Amurka ta kira hakan da abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. China ta yi watsi da barazanar Amurka akan Canada, yayin da inda Washington ɗin take matsawa ƙasar Canada lamba da kada ta kulle yarjejeniya ko cimma wani sabbin yarjejeniya tsakaninta da ƙasar China. China ta bayyana cewa Canada tana da 'yancin cin gashin kanta wajen yanke shawara da kuma yanke hulɗa da wanda ta ga dama ta yanke hulɗa da su, da kuma wanda ta ga dama ta alakanta alaƙar su da kuma danganta hulɗa ta ɓangaren shawara da ɓangaren tattalin arziki da sauran ƙasashe, tare da jaddada cewa duk wata barazana ko tsoma baki daga ƙasashen waje ba zai taɓa hana haɗin gwiwa tsakanin ƙasarmu da ƙasar Canada ba, a cewar China. Wannan lamari yana nuna ƙaruwar takaddama tsakanin manyan ƙasashen duniya akan harkokin tattalin arziki da ɓangaren siyasa, yayin da Amurka ke ƙoƙarin tilastawa Canada da ta tsaya daga yin hulɗa da China, yayin da wata hanya ce kuma ta taƙaita tasirin tattalin arziki na ƙasar China a arewacin Amurka da Canada, musamman ta fannin tattalin arziki da kuma fasaha da albarkatun ƙasa da kuma ɓangaren kasuwanci. Sai dai China ta riga da ta ƙaryata wannan matsin lamba ta ɓangaren ba abu ba ne mai yiwuwa kamar ta faɗa abin da Amurkan take ƙoƙarin yi akan ƙasar Canada da China. Tana mai cewa kowace ƙasa tana da 'yancin zaɓar abokan hulɗarta bisa ga muradunta na ɓangaren tattalin arziki. Wannan kuma mataki da China ta ɗauka yana iya ƙara ƙarfin dangantaka da alaƙa tsakanin ƙasarta da ƙasar Canada, amma kuma yana iya haifar da ƙarin takaddama tsakanin Amurka da ƙasar Canada, wanda hakan zai iya shafar yarjejeniyoyi ta ɓangaren kasuwanci da kuma tsaro na yankin. A taƙaice dai, wannan yana ƙara jefa zukata cikin zulumi, yayin da Amurkan take neman hana Canada yin hulɗa da China, amma kuma China tana nuna cewa ba za ta bari ba. Wannan barazana ce ta ƙoƙarin toshe harkokin kasuwanci tsakaninta da Canada, kuma hakan ba zai yiwu ba. Wannan kuma zai iya jawo rarrabuwan kawuna a ɓangarori na ƙasashen duniya, yayin da ita ƙasar Canada ya fi cancanta da ta zaɓi wanda zai kamata ta yi hulɗa da shi, a cewar China. Yayin da ita kuma Amurkan take ganin dawowar ƙasar China kusa da ita, ma'ana in dai ta bari China ta kulla alaƙa da Canada, tamkar asirinta yana hannun China ne. Kuma hakan zai kasance tamkar abin da ƙasar Rasha ta gudane a ɓangaren Ukraine, yayin da ta tabbatar da cewa idan har NATO ta shigo Ukraine, tamkar asirin ƙasarta zai zama na cewa a buɗe. A yayin da Amurkan ita ma take ganin akan inda har ƙasar China ta zo ta ɓangaren ƙasar Canada, to tamkar duka asiri da sirrin Amurkan yana tafin hannun ita ƙasar China ce, yayin da ƙasar China ta zama abokiyar gogayya, abokiyar hamayya da Amurka da kuma ƙasashen yammacin duniya. 'Yan waya kuke ganin waɗannan gagarumin al'amura da suke tafiya, yayin da ita Amurkan ta dage, yayin da ita ma China ta dage? To shin me ya kamata a yi? Canada ce ya kamata ta zaɓi wanda ya kamata ya hulɗa da shi, ko kuma Amurkan ce ya kamata ta zaɓa wa Canada mutanen da ya kamata a ce su yi hulɗa da su? Idan har Amurka daɗi ne, kuna ga Canada za ta guje ta? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.